Assalamu alaikum, barkanka da zuwa Bori TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. A yau za mu yi muku bayani yanda za ka yi editing wanda ba a taɓa yin kalar shi ba. Da farko dai za ka zo zuwa cikin KineMaster ɗinka, sai ka shiga cikin photos ɗinka, sannan ka je ka zaɓo hoton da kake so ka yi amfani da shi. Amma dai kafin hoton za ka zaɓo background. To ga nan yanzu idan ka zaɓo wannan farin background ɗin, abin da za ka yi shine za ka ƙara mai tsayi. Ga nan yana ƙara tsayi, ina ƙara mai tsayi. Bayan ka ƙara mai tsayi kamar haka, sai ka shiga cikin layer ɗinka, cikin media. Bayan ka taɓa media, sai ka je ka taɓa hoton da kake so za ka yi editing da shi. Misali, to hoton daman kun san cewar hoton dole sai wanda ka riga ka yi remove background ɗin shi cikin background eraser. To ga nan na ɗauko hoton. Wannan hoton shine wanda nake so na yi editing domin na nuna muku yadda ake yin editing hoto kala kala a cikin KineMaster. Ga hoton nan ina saita shi kamar haka. Bayan ka ɗauko hoton ka saita shi kamar haka, abin da za ka yi a nan wurin shine za ka ƙara hoton tsayi, kana jan shi, kana jan shi har ya je zuwa ƙarshen farin background ɗin. Bayan ya je zuwa farin background nan, sai ka ɗan ƙara mai tsayi yanda zai ɗan buɗa, yanda zai fito kamar dai yanda ba za a gane ba haka. Bayan ya buɗa kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka zo, bayan ka taɓa hoton, sai ka zo ka yi duplicate ɗin shi. Bayan ka yi duplicate, duplicate abin da yake nufi hoton zai zama guda biyu. Ga nan in kuka lura hoton ya zama guda biyu. Bayan hoton ya zama guda biyu, sai ka zo ka saita hoton. To hoton ake so a saita ya koma baya, sai ka je ka taɓa can wurin, sai ka yi send to back. Za ku ga hoton ya koma bayan wancan ɗin. Ga nan ya koma bayan wancan ɗin, sai ka saita shi. Bayan ka saita hoton ya koma baya ya kake so ya kasance, ga nan idan kuka lura abin ya ɗan ba da, shi ya yi babba, shi kuma ya yi ƙarami. To dama haka muke so mu yi.
Abin da za ka yi na gaba shine za ka zo hoton ka rage mai haske, wato hoton da yake baya. Za ka shiga cikin alpha opacity, sai ka rage mai yanayin hasken nashi. Idan kuka lura, ga yanan background ɗin hasken ya ragu. To yanda design ɗin background ɗinka, farin background ɗinka, za ka zo ka daddatsa shi, ka yanyanka shi. To yanzu bara ku ga yanda za mu yi wajen yanka background ɗin namu. Da farko za ka saita daidai yanda kake so ka yanka, sakan nawa ne. Ga nan, ga nan na yi datsa shi. Idan kuka lura, zan zo in datsa shi yadda nake so, yadda kake so kai ma haka za ka yi. Amma idan za ka yi, ya kasance farin background ne za ka ɗora a wurin. Yauwa, ga nan ina yanka shi. Yauwa, haka ya yanku yanda nake so. Bayan ka gama yanka shi kamar haka, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa kowane farin background, sai ka rage mai haske. Akwai wani wuri can ƙarshe an rubuta, idan kuka lura ga wurin nan na taɓa shi, sai ka zo kowane wuri da ka yanke, sai ka je ka taɓa wurin. Ga nan ko ina ka je ka tattaɓa. To idan kuka lura, shi kuma wannan na ƙarshen ya ma yi kaɗan, dole sai na ɗan ƙara mai tsayi yanda abun zai ba da zai yi daidai, kowanne ya fita daidai. To ga nan na ƙara mai tsayi. Shi ma hoton sai ka zo ka ja shi saboda ya isa ga zuwa wurin shi ma. Bayan ka ja shi, sai ka dawo zuwa nan wurin. Yauwa, ga nan yayi yanda muke so. So wannan application ɗin akwai wani wuri a can ƙasa an rubuta "Get more". A nan za ka shiga ka je ka nemo su. Duk da ma dai yanzu wannan ba da shi za mu yi amfani ba. Ga nan na ma cire shi, ba da shi za mu yi amfani ba. Za ka zo yanzu cikin media ɗinka, sai ka shiga overlay ɗinka. Bayan ka shiga, sai ka zo ka diba irin background ɗin da kake so za ka sa a daidai wurin. Misali, sai ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa wannan wurin, sai ka je ka nemo kalar editing ɗin da kake so ka sa a wurin.
Ga wani application nan mai suna, za mu gan shi yanzu saboda abubuwan ne da yawa. Idan kana so ka same su haka da yawa, za ka je ka yi get more. Idan kuka lura, ga nan na ɗora shi, to shi ma gaba sai ka je tsakanin farin da farin, sai ka je ka ɗora kala wanda kake so. To haka za ka yi musu dukansu. Ga nan shi ma sai ka je ka ɗora, ka yi ƴan dabarun ka, ka saita wurin yanda zai fita daidai kamar yanda ake so. Yauwa, ga nan na zo na sake saboda wannan background ɗin ya fi wancan wanda na sa da farko kyau. Ina ɗan cancanza su ne. Yauwa. Ga nan ina sa, ga nan cross line. Idan ka zo cikin cross line, idan kana so ka same ta, za ka taɓa overlay ɗinka, sai ka je ka yi get more. Ga nan za ka iya shiga ka canza mai kalar yanda kake so ya riƙa yin rotate.
A wannan wurin tsakanin kowane background, idan kuka lura da farin background ne na sa, to kowane tsakiyar background ɗin bayan ka yanyanka shi, za ka zo ka sa kala. Ga nan dai ina sa kuma gani. Za ka zo ka zaɓi wanda kake so ka sa a wurin. Kalar wanda ya burge ka sai ka sa. Bayan ka gama sawa kuma za ka zo ka yi rubutu. To yanzu ba mu kai ga zuwa wurin rubutun ba. Bayan ka gama sa abubuwan wannan, abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka taɓa layer ɗinka, ka je ka taɓa text. Idan ka taɓa layer ɗinka, ka je ka taɓa text, za ka yi rubutu. Me yake so ka rubuta? Yanda rubutun zai ɗan ƙara abin decoration kamar dai background haka. To ga nan na taɓa wurin, idan kuka lura. Sai na zo, misali ni zan rubuta abin da nake so. Ga nan na rubuta finisher. Bayan ka rubuta finisher, sai ka je ka taɓa OK ɗinka. Idan ya fito, ka yi zooming ɗin shi, sai ka je ka yi editing ɗin shi kamar yadda zan yi haka. Bayan ka editing ɗin shi ka gama, sai ka je ka taɓa yanayin design ɗin rubutun da kake so ya kasance a kan wurin. Sai ka zo ka taɓa wurin rubutun. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa wata A, ga ta nan, sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta, sai ka je ka zaɓi, ga rubutu nan kala kala. Sai ka zaɓi wanda kalar rubutun da ya maka ya burge ka, sai ka zo ka taɓa ka sa.
Bayan ka gama editing ɗinka, a nan abin da za ka yi shine za ka je ka yi saving ɗin hoton. Bayan ka yi saving ɗin hoton, sai kuma za mu zo mu nuna muku yadda za ka yi ka sa shi a cikin littafin print book. Yanzu za mu yi saving ɗin shi. Misali, bara na taɓa wurin saving ɗin. Yauwa, gashi nan. Sai ka zo ka yi saving ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi saving ɗin shi, sai ka zo ka je wurin, bari dai za mu je wurin, za ku ga yadda za mu yi. Bayan ka yi saving ɗin shi kamar haka, abin da idan kuka lura, ga nan bidiyon da muka yi saving, gashi nan ya fito. To, abin da za ka yi a nan wurin shine za ka je cikin overlay ɗinka. Bayan ka taɓa layer ɗinka, akwai wani wuri an rubuta overlay, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa wannan wurin, zai nuno maka duka filter da suke cikin wayarka. To, ni a can ƙasa idan kuka duba, za ku ga an rubuta "get more". To, a nan wurin za ka je ka yi downloading ɗin filtoci da yawa. To, za mu yi amfani da print book, za mu je mu saka shi a cikin print book. Ga nan ina diba ta. Bayan ka nemo ta, sai ka zo ka taɓa ta. Da zaran ka taɓa ta, za ku ga wannan bidiyo ɗin gabaki ɗaya ya shiga cikin print book ɗin. Misali, gashi nan na taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta, za ta nuno maka filtoci da yawa, sai ka zaɓi wanne kake so a ciki. Ga nan ina zaɓa. To, zan zaɓi wanda ya maka, sai ka zaɓa ka sa shi. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan wani ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.